من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barkanmu da wannan marice na Asabar 16 daga watan Shawwal a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin tunawa da Hajiya Asiya Muhammad, Allah ya ji kanta da rahama, wanda yake unguwar Bacirawa, layin Sarkin Fawa.
Amin.
A ci gaba da karatunmu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. A yau insha Allah za mu darasi na 254. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun fara karatu cikin babu jawazi dhabhi bi kulli ma anhara dama illa sinna wa dhufra wa sa'ir al-idami, kuma ina jin mun kai ƙarshen babi. Da haka yau za mu tashi farkon sabon babi. Malam ya ce babun ma kana minan nahyi an akli luhumil adahi ba'da thalathin fi awwal al-islam wa bayani naskhihi wa ibahatihi ila man sha'a. Babin da yake bayani akan abin da aka hana a da a farkon musulunci na cin naman layya sama da kwana 3. Daga baya kuma aka zo aka soke wannan hukunci, aka halatta mutum na iya cin naman layyarsa har iya kwanakin da ya ga dama. Wato da farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a aje naman layya sama da kwana 3. Da haka ranar layya da 1 ga sallah da 2 ga sallah da 3 ga sallah dole kowa ya kare naman layyarsa. Hikimar ba shine ka sa a gaba kai ta ci ba, saboda a lokacin ne akwai talauci sosai a cikin al'umma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yanzu duk wanda ya layya kada ya bari naman layya ya wuce kwana 3 a gidansa. Iya abin da ya ci ya fitar ya sadakar, sauran talakawa su ma su samu. Ina fata an gane. To amma daga baya da wadata ta haɓaka, mutane suka samu arziki, talauci yayi sauƙi, to daga nan kuma sai aka halatta kowa na iya aje naman layyarsa, ko da zai kewayo shekara yana ci babu laifi. Wannan yake nuna maka irin yadda shari'ar musulunci take da kulawa da taimakekeniya tsakanin al'umma. Kullum so ake musulmi ya zama mai taimakon ɗan uwansa musulmi, mai amfanar da shi. Ba wai kai ka samu abin duniya kai kai ba, a'a, in ka samu wani ma ya samu, kai ma ka san wa wani. Sau da dama idan kana cikin wadata ba ka son a yi maka wa'azin kyauta ko sadaka, saboda kana ganin kai a lokacin baka da matsala. To amma in kai ke cikin matsala kuma fa, za ka yi ta so a yi wa'azin kyauta da sadaka dan kai ma ka samu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam ta san kai. To abin da ya kamata kullum mu rinka tunawa shine idan yau ina da shi ba dole ba ne gobe ya zama ina da shi. Idan yau ina da shi ba ni da matsala, wani kuma bai da shi, in na taimaka masa to ni ma gobe in na shiga matsala sai Allah ya kawo wanda zai taimaka mu. Kuma wanda kake taimakon nan a yau, ta yi gobe shi zai taimake ka. Wanda kake taimakon nan a yau baka sani ba a jiya da shekaran jiya ma ya fi ka wadata. Ita duniya ba ta da wani yanayi dawwamamme, komai yana iya faruwa. Bature ya ce no condition is permanent. Ba wani yanayi dawwamamme. Dan yau kaga kana da kuɗi, gobe ka iya talaucewa. Dan yau kaga kana da lafiya, gobe ka iya zama mara lafiya. Dan yau kana ganin kana cikin kwanciyar hankali, gobe ka iya shiga cikin tashin hankali. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah yake kwanakin duniya haka muke kewaya su tsakanin mutane. Yawmun laka wa yawmun alayka.
Yau ka ji daɗi, gobe wani ya ji daɗi, yau kai dariya, gobe wani ya dariya, yau kana dariya, gobe kai kuka. Wannan shine hikima. Da haka duk da cewa wannan hukuncin an soke shi game da naman layya, amma kuma ba ana nufin taimakekeniya tsakanin al'umma an dakatar da ita ba, a'a. Kamar wata formula ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bawa al'umma: idan kuna cikin halin kunci, to ku yalwata taimako junanku sai a wuce. Sannan mutane su sani cewa shi yanayi na kuncin rayuwa ko na sauƙin rayuwa juyi juyi ne, Allah ke kawo shi. A zamanin annabawa ma an yi yunwa, yunwa ta kama har annabawa. To kar kai tsammanin cewa akwai wani lokaci da ba za a iya yin yunwa ba. A kowane lokaci Allah yana iya jarraba al'umma da yunwa. Tsarin zamantakewa a ƙasar Hausa akwai, amma yanzu duk mun manta da shi. A da akwai ciyayya a unguwa, zaka samu manyan unguwa suna haɗuwa wajaje suna cin abinci, musamman abincin dare. Magariba tana yi yanzu duk wani magidanci ya dawo daga kasuwarsa, ba gida zai shiga ya ci abinci ba, akwai daba-daba inda manyan unguwa suke zama, a ɗauko abinci daga gidan wani a kawo, daga gidan wani a kawo, duk sai a haɗa a ci. Kuma yadda ake gane wane gidansa akwai damuwa, idan an ga an kakkawo abinci ba a kawo na gidan wane ba, to an san yau ko dai ba a samu niƙa a gidansa ba ko kuma bayi da shi. To sauran magidanta in suka tashi suka shiga gida, sai su ce da matansu a sa abinci a kai gidan wani, yau mun ga ba a kawo kwano daga gidansa ba. To duk irin waɗannan abubuwan na taimakekeniya da duk muna da tsarin su, musulunci ya koyar kuma al'umma ta koya, aka ci gaba da gudanarwa. Amma yau duk abin da ka ci asararsa ka yi, amma abin da wani ya ci a madadinka na arzikinka, to shine rabonka, shi zaka je ka tarar. Allah ya sa mu gane. Ku ci naman layya kaɗai tsawon kwana 3, kar ku wuce haka. Wa kana Abdullahi, Abdullahi dan Umar ya kasance wanda shi ya rawaito hadisin, ya akulu bizaiti hina yanfiru min Minan min ajali luhumil udi. Ya kasance yana cin abinci da kakide a lokacin da ya gama zaman Mina, ma'ana bayan kwana 3 kenan da sallah, min ajali luhumil hudi, saboda naman layya ko naman hadaya. Ma'ana duk da mutum ya bayar da naman, amma ba a hana bai amfani da kakida. To shi Abdullahi dan Umar yakan yi amfani da kakidansa har bayan kwana 3 da sallah, amma naman ne a wannan lokacin shi ba a ajiyewa. Shi kam idan ka ci bayan kwana 3, to sai dai ka sadaukar, ka kyautar. An gane ko? Hafiz Ibn Hajar ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu min al-adahi thalathan, ya ce ai faqab, abin da ake nufi iya kwana 3 kadai a lokacin aka halatta wa mutane su ci naman layya, kar ya wuce haka. A wata ruwayar cikin Sahih Muslim ta hanyar Ma'mar ya ce naha an tu'kala luhumul adahi ba'da salasin. Manzo Allah ya hana cin naman layya ga wanda shi ya yanka bayan kwana 3. A wata hanyar daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umar ya ce la ya'kulu ahadun min udhiyatihi fawqa thalathati ayyam. Kada wani ya kuskura ya ci daga naman layyarsa bayan shuɗewar kwana 3 da yanka. Idan kyauta ka bawa wani, shi zai iya ci har sama da kwana 3, dan tayu shi sai ranar na uku ma zaka bashi kyautar. To amma kai da kai yankan, to kai ba a yadda ka ajiye sama da kwana 3 ba, ba a yadda ka ci sama da kwana 3 ba. To sannan da ya ce wa kana Abdullahi, yana nufin Abdullahi dan Umar, ya akulu bizait, sai ya ce sayati bayanuhu, bayanin hakan zai zo a nan gaba. To sannan ya zo a wata ruwayar ta Al-Kushmihani, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran Bukhari, marawaitan Sahih al-Bukhari, a madadin hina yanfiru min Minan da ya ce wa kana Abdullahi ya akulu bizaiti hina yanfiru min Minan, A wata ruwayar hatta yanfiru min Minan a madadin hina. Abdullahi dan Umar ya kasance yana cin abincinsa da kakide na yankan hadaya har ya bar Mina. Da haka hina a wani lafazin ta zo da hatta badala hina, sai ce wa huwa tashifun yufsidul ma'ana. Amma hatta din kuskure ce, hinan tafi daidai, domin in an fassara da hatta to tana ɓata ma'ana. Fa innal murada anna Ibn Umar kana la ya'kulu min lahmil udhiyati ba'da thalathin, domin abin da hadisin yake nunawa shi kansa Abdullahi dan Umar baya cin naman layya bayan kwana 3 da yin yanka. To sannan wasu malamai suka ce wannan aikin da Abdullahi dan Umar yake yi ai bayan annabi ya bar duniya ne, kamar yadda zahiri ya nuna. To amma sai suka ce la'alla Ibn Umar hadisan da suke nuna cewa a iya ci bayan kwana 3 wanda suka shafa wannan ba su zo masa ba ne ba, kamar yadda za mu ji a gaba wasu hadisan sun nuna daga baya annabi ya soke wannan hukunci ya canja shi. Shine mai sharhi ya ce wa ka'annahu aidan lam tablughu min Minan min ajali luhumil hudi. An gane ko? Sai ya ce wa amma ta'biruhu fil hadisi bil hadi fayahtamilu ay yakuna Ibn Umar kana yusawwi bayna lahmil hadi wa lahmil udhiyati fil hukmi. Abinda yasa aka ce hadaya zai iya yiwa hukuncin ya shafi hal naman hadaya, amma dai asali laman layya annabi ya ce. Abdullahi dan Umar ya kasance yana daidaita naman hadaya da naman layya a wannan hukuncin. Sai ya ce wa yahtamilu ay yakuna atlaqa ala lahmil udhiyati lahmal hadi li munasabati annahu kana bi Minan. Kuma zai iya yiwa an kira sunan hadaya ne amma ana nufin layya, amma in ba haka ba layya ita ce yankan da ake ranar idin babbar sallah. An gane ko? Hadaya kuma ita ce yankan da ake in an je aikin hajji. Ita layya ana yin ta a ko ina, amma hadaya ba a yin ta sai a ina? Sai a Makka, hadiyan baligal Ka'aba. To sannan wannan hadisin malamai suka ce fa fihi naskhul kitabi bis sunnah, ma'ana ana iya shafe ayar alqur'ani da me? Da hadisi. Domin alqur'ani da ya ce ai hada ai layya, ya iyakance wa layya lokaci? Bai iyakance ba, amma ga hadisi ya zo ya iyakance. Da haka ga duk wanda ya san ilimi, malaman usulul fiqh suna faɗa akwai naskhul kitabi bis sunna. Ayar qur'ani tana iya shafe hadisi yana iya shafe ayar qur'ani. An gane ko? Kamar misali maganar mutumin da ya aikata zina bayan ya taɓa yin aure. A farkon al'amari ƙur'ani ca yayi idan an samu mace mazinaciya bayan ta taɓa yin aure, to hukuncin da za a yi mata shine a ɗaure ta a gida, a hana ta fita. An gane ko? Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. A ayar suratul nuri Allah ya yi magana akan mazinaci da mazinaciya wanda ba su taba aure ba, samari da ƴan mata. Su ya ce ai musu bulala 100 100. Azzani azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan ƴan mata da samari ake nufi. To amma wanda ya taba aure shi kuma fa in yayi zina, wacce ta taba aure fa ita kuma in tayi zina me za a yi mata? To shine a cikin suratul nisa sai Allah ya ce wallazani yatiyaniha minkum, lalle waɗannan waɗanda suke zaikewa alfashar zina daga cikin fastashidu minkum, ku nemi shaidu huɗu su tabbatar da cewa sun gansu suna zina. Fa in shaidu, in sun shaida, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku tsare su a gida, a hana musu fita, a daina barin su zuwa ko ina, Hatta ya tawaffahunna al-maut, har mutuwa ta riske su. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kawo wani hukuncin. Kaga wannan zahirin Qur'ani ya nuna maka cewa shi daman wannan hukuncin temporary ne. Domin Allah ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya kawo wani hukuncin. To hukuncin Allah ya kawo shi amma ba a Qur'ani ba, sai ya kawo shi a sunna. To shine sai manzo Allah ya ce khudhu anni, khudhu anni, ku zo ku karɓa daga gare ni, ku zo ku karɓa daga gare ni. Duk wanda ya zina namiji ko mace to jefe su ake yi. An gane ko? To kaga nan ma Qur'ani hadisi ya shafe shi. Naskhul kitabi bis sunna kenan. To haka a nan Qur'ani caye ai layya kuma bai iyakance lokacin cin naman layya ba, amma sunna sai ta zo ta ce ga iya lokacin da za a ci naman layya. To a nan zai iya yiwa ba za a ce naskhu ba, wasu malaman suka ce sai dai a ce taksis. Taksis shine a faɗi abu baki buɗe, to amma sai wani nassin kuma ya zo ya tsuke. An gane ko? Qur'ani da ya ce a ci naman layya bai iyakance kwanaki ba, sai hadisi ya zo ya ce kar a wuce kwana 3 ana ci a farkon lamari. To kaga wannan zai iya yiwa min babi takhsis. To koma takhsisin ne ya zama min babi takhsisil kitabi bis sunna. To dai wannan yana daɗa nuna maka cewa lalle alqur'ani baya fahimtuwa 100% sai da me? Sai da sunna. Kuma daman qur'anin ya faɗa cewa annabi shi zai yi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun saukar maka da qur'ani dan kai bayani. Ashe kenan qur'anin ba zai fahimci ba sai da bayani. Wa zai bayanin? Annabi. Ashe kenan qur'ani dole ne sai da sunna za a fahimce shi. Wa ya faɗi haka? Shi qur'anin ne da kansa ya faɗi haka. To da ka ire-iren waɗannan bayanai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne abin da Allah yake nufi da litubayyana lin-nas, dan kai mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu, wala allahum yatafakkarun, kuma dan su tintintini. Hadisi mai lamba ta 1288. Hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace dahiyatun, ad-dahiyatu kunna numallihu minhu. Ad-dahiyatu layya, kunna mun kasance, numallihu minhu, muna ci daga gare ta. An gane ko? Fa naqdamu bihi ila annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, har ma mu isko annabi sallallahu alaihi wasallam da ita a Madina. Ma'ana zaka iya yin tafiya takakka daga wani gari har ka zo Madina da naman layyaka, kila har ka zo ma ka kawo annabi tsarabarsa. To da haka suke yi, suna janjani da naman layya, ya ɗau tsawon lokaci ana ci bai ƙare ba, irin yadda yanzu ake yi. To dama tun a farko haka ake yi. Daga baya da talauci ya talauci, sai manzo Allah ya hana dan a rinka rabarwa talakawa suna samu. To da kuma wadata ta zo, sai annabi ya sake cewa a koma gidan jiya. Yanzu tunda kowa ma yana iya yi, wani ma za a yi a watan da ya samu, to shikenan yanzu kuma kowa zai iya ajiye naman, sai ci gaba da janninsa yana ci a tsawon lokaci. To shine Aisha take ba da labari akan farkon al'amuran, tace ad-dahiyatu layya numallihu minhu, muna cin sa tsawon lokaci. A wata ruwayar minha, muna ci daga gare ta tsawon wani lokaci. Fa naqadamu bihi ila annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, har mu zo mu kawo annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Fa qala, daga nan sai ya ce da mu la ta'kulu illa thalathata ayyamin, kada ku ci gaba da ci sai iya kwana 3 kadai. Idan kwana 3 ya zo, to duk abin da ya saura ka bayar dan wani ma ya samu. To sai Aisha ta ce walaysat bi azimatin, amma wannan umarnin ba fa na tirsasawa ba ne. Mana da mutum zai dan riƙe naman nasa ya wuce kwana 3 yana ci, ba za ka ce ya aikata haramci ba. Umarni ne na mustahabbanci, an so ne ai haka dan kyautatawa juna. Yanzu kamar sadaka ce, sadaka dole ce?
Ko almajiran ma da haka suke cewa sadaka sai an niyya. A sha a shafa, sadaka sai an niyya. Da haka ita sadaka yar niyya ce, ba tola bace. To da haka amma a babun kwadaitarwa dan ka taimaki dan uwanka sai ai maka wa'azi akan sadaka. To shine Aisha ta ce umarnin da Annabi ya mana na cewa kar mu wuce kwana 3 muna cin naman layya ba fa umarni ne na tirsasawa ba, dan kada wani ya fahimci kenan wanda ya ci kwana 4 ko kwana 5 ko sama da haka ya aikata babban zunubi. A'a, ba haka ba ne. Sai ta ce walakin, sai dai abin da yasa Annabi ya mana umarnin, arada ayyut'ima minhu, ya so ne duk wanda ya layya ya bawa wani ya samu ya ci daga layyar tasa dan ya ƙara samun lada bayan shi ma ya ci. Wallahu alamu, Allah shi ya barwa kansa sani. To da haka wannan hadisin ma kamar wanda ya gabace shi ne, yana nuna cewa kada a wuce kwana 3 ana cin naman layya a wancan lokaci. To amma wannan hadisin ya ƙara fito mana da abu a fili, shine cewa wannan umarnin ba na wajabci ba ne, umarni ne na mustahabbanci. An so ai haka, in kai hakan zaka samu lada, in kuma baka yi ba baka yi laifi ba, amma dai ka rasa lada. Hadisi mai lamba ta 1289, hadisu Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Qala Jabir ya ce kunna la na'kulu min luhumi budnina fawqa thalathin minan, fawqa thalathi minan, mun kasance ba ma ci daga naman dabbobin layyanmu sama da kwana ukun da ake yi a zaman Mina. Ma'ana 11 ga sallah, 12, 13, waɗannan su ne kwanakin zaman Mina. To ba ma wuce su muna cin naman layya. A nan sai ce buduni na jam'u badanatin, badana shine babbar dabba, amma asali an fi gaya wa raƙumi. Shine Allah ya ce wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alayha sawaffa fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Da haka budun jam'i ne na badana. Badana shine babbar dabba, raƙumi, taguwa, sa, saniya, su ake kira budun. In guda ɗaya ce badanatun, amma rago duk girmansa ba a ce da shi badana. An gane ko? Haka nan bunsuru duk girmansa ba a ce da shi badana. Da haka budun ana nufin manyan dabbobi. To shine Jabir ya ce mun kasance ba ma ci daga nama manyan dabbobinmu da muke yankawa a wajen layya. Kaga wannan ya nuna zamanin Annabi sahabbai suna layya da manyan dabbobi, shanu ne, raƙuma ne, ana layya da su. Tare da layya da ƙaramar dabba ta fi me lada, saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi da ƙaramar dabba yayi layya. Amma duk da haka ba laifi ba ne in kayi da babbar. To shine Jabir yake cewa mun kasance ba ma ci daga naman manyan dabbobi da muke yankawa na layya sama da kwana ukun nan na zaman Mina. Jabir ya ce farakhasa lana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga baya sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana rahusa, ma'ana ya sassauta mana, ya sauƙaƙa mana, ya mana rukhsa. Shine Bahaushe yake cewa rahusa, rahusa, amma asali kalmar Larabci ne daga ar-rukhsa, rukhsa. An gane ko? To shine manzo Allah ya sassauta mana hukuncin, ya ce ba laifi kwa iya wuce kwanaki ukun kuna ci, saboda yanzu talaucin ya dan ja baya, yunwar ta dan ragu, fatarar ta dan janye jikinta. Faqala sai ya ce da mu kulu, yanzu kwa iya ci har sama da kwana 3, wa tazawwadu, kuma kwa iya ajewa ku adana a sa a kakide. An gane ko? To Jabir ya ce fa akalna, da annabi ya mana wannan umarin sai muka ci gaba da ci har bayan shudewar kwanaki uku. Wa tazawwadna, kuma muka ci gaba da adanawa, muna guzuri muna ajewa. Da haka in an yi layya ka yanka namanka, ba laifi ka dan tsutsulma wasu a kakide, sai kwanaki sun dan ja, sai kuma ka zo ka fito da kayanka kana ci. Saboda shi naman layya yana da wata albarka.
Ko da kana cin nama kowane lokaci, zaka ji ɗanɗanon na layya daban yake. Wannan farakhasa lana annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sauƙaƙa mana, kaga ya nuna an shafa shi kansa hukuncin. To wannan yana daga cikin khasiyat mumayyazat na shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci na daga cikin abin da ke tabbatar da cewa daga Allah take, shine samun sauƙaƙawa mutane hukunci lokaci bayan lokaci. Idan an shiga halin tsauri sai a sauƙaƙa. An gane ko? Domin ɗabi'ar ɗan adam wanda Allah ya halicce shi da ita ta hukunta haka. Wani abun wani lokaci zai maka tsauri ba za ka iya ba, saboda ɗan adam ne. Wani lokaci akwai gajiya, wani lokaci akwai rashin lafiya, wani lokaci ma akwai ƙosawa ta ɗan adam. To yasa wani lokaci sai Allah ya sassauta mana wasu hukunce-hukuncen, saboda ya san ɗabi'ar da ya halicce mu da ita haka ta dace. Amma kaga an sa doka shekarar ta kaza, ko mun sanyi ko mun zafi ba ta canjawa, duk wahala, duk fatara, duk talauci ba ta canjawa, wannan ba ta kama da shari'ar Allah ba. Har gobe har jibi shari'ar Allah subhanahu wataala duk lokacin da wahala ta yi wahala ana sassautawa. Yanzu sallah asalinta ya ake yin ta? A tsaye. Amma ko gobe ka ji baka da lafiya ba za ka iya tsayuwa ba, an sauƙaƙa maka, ba sai an jawo maka wata aya ba, zauna kawai. Saboda ka'ida ce ga mammiya, fattaqullaha mastada'atum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. In ba za ka iya a tsaye ba, yi a zaune. In ba za ka iya a zaune ba, yi a kwance. An gane ko? Da haka wannan yana daga cikin abin da ake kira da mumayyazat ko khasiyat na shari'ar musulunci. Kamar yadda bi a sannu a sannu, ba rana tsakar shari'ar musulunci saboda hukunci ba, sai an tarairayi mutane, an raine su a hankali a hankali. Gabaki ɗaya amma Allah a yin sallah ba sai da aka dawo ina Madina. Wannan sallar dai da muke guda biyar a wuni babu su a Makka, saboda a Makka ba za a iya yin su ba. Ku kalli shan giya a Makka gaba ɗaya Allah bai hana shan giya ba, saboda ta riga ta kama jikinsu. In ka ce su daina a farko ba za su shiga musuluncin ba. Wani da ya daina shan giyarsa gwanda ya haƙura da musuluncin. To sai aka lallaba su aka bar su har sai da suka zo Madina. Da aka zo Madina su da kansu ma suka rinka Allah Allah a haramta musu giyar, saboda ta ishe su. Yanzu hankalinsu ya gano musu ma da kansu cewa giya bata dace a sha ba. To sannan ku kalli hanyar da Allah ya bi wajen hana su shan giyar. Ba rana tsaka aka ce kowa ya je fasa kwalbarsa ta giya ba, sai aka rinka bin su a hankali a hankali. Aka ce kar su rinka sha su zo masallaci, in za su zo masallaci kar su sha giya. To salloli kuma kusa kusa suke da juna. Asuba da azahar ba su da tazara mai yawa sosai. Azahar da la'asar sun fi kusa, magriba, la'asar da magriba kusa suke, isha da magriba kusa suke. To daga nan su da kansu suka ce to mu koma shan giyar bayan isha, saboda ai tsakanin isha da asuba ya fi me tsawon lokaci. Sai mutum ya sha har yayi mayansa ya gama komai. In wanda zai amai ne yayi aman an wanke, in wanda zai fitsari ne yayi fitsarin an wanke. Kuma dai rufin asiri, ya sha ta a gida ya kwanta, bai fito titi yara sun masa yayi marisa ya sha kamso ba. To har suka gama. To ana nan ana nan sai Allah subhanahu wataala kuma yake gaya musu illolinta bayan hankalinsu yana ganowa. Ai ko giyan nan bai kamata ba, yanzu mai hankali ya sha giya, ai ko giyan nan in an sha ana komawa kamar yaro ƙarami. To su da kansu suka fara gaggano illolinta, amma Allah bai ce musu ku bari ba tukuna. Saboda me? Saboda ya san ɗabi'ar da ya ɗabi'anta ɗan adam. Tafiya sannu sannu kwana nesa. Abin da yau ɗan adam bai iya ba, in ka tarairaye shi a hankali gobe sai kaga yayi, jibi sai kaga yayi sama da wanda kake tsammanin zai yi. Wannan duk yana daga cikin hikimar shari'ar musulunci. Bi a sannu a sannu, an gane ko? At-tadarruj fi tashri'i, bi a sannu a sannu wajen tabbatar da shari'a. To sannan kuma an-nasakh, shafewa, ko at-taqyid, iyakancewa, ko kuma musanyawa. To da haka a daga farko suna cin naman su ba iyakance lokaci, Da yanayi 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 sai aka iyakance musu lokaci, da yanayin ya kau sai aka sake buɗe musu ƙofar, shikenan ku ci gaba. An gane ko? To shine Jabir ya ce sai Annabi ya mana rahusa kuma ya ce mu ci har mu rinka ajiyewa. To shine daga nan kuma muka bi umarni, muke cin kuma muke ajiyewa. Hadisi mai lamba ta 1990, hadisu Salama ibn al-Akwa, hadisin sahabi Salama dan Akwa, Allah ya kara masa yadda. Qala Salamatu ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man dhaha minkum, duk wanda ya layya daga cikin ku, fala yusbihanna ba'da thalithatin, kada ya yadda ya wayi gari bayan kwana 3 da sallah, wa fi baitihi minhu shay'un, alhalin da wani nama na layya a gidansa. Duk wanda ya layya to kada ya yadda yayi kwana 3 da ragowar naman layyan a gidansa. A da fa ake magana. Manzo Allah ya gaya musu haka. To shine Salama ya ce falamma kana al'amul muqbilu, to dokar Annabi ya sanya ta ne a wata shekara. Kamar yadda na faɗa, kamar yadda malamai suke cewa a shekarar ana yunwa ne, ana fatara, ana talauci. An gane ko? To sai manzo Allah a hudubar Idi ya gaya musu wannan, cewa duk wanda ya layya kar ya bari kwana 3 su wuce da raguwar naman layya a gidansa. In ya cinye shi kenan, in bai cinye ba ya fitar ya kyautar. An gane ko? To falamma kana al'amul muqbilu, yayin da shekara ta kewayo kuma al'amura sun canja, talaucin ya ragu, fatarar ta ja baya, mutane sun ɗan samu sauƙin rayuwa. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, naf'alu kama fa'alna amal madi, shin bana ma za mu yi irin yadda muka yi ne bara? Ma'ana daga kwana 3 duk mai naman layya ya fitar ya kyautar, haka za mu yi? Ƙala, sai Annabi ya ce a'a, kulu, yanzu ku je ku ci naman ku ba iyakan lokaci, wa at'imu, kuma ku raba wa mutane mabukata su ci, waddakhiru, kuma ku sa wani akaki da ku ajiye. Da haka malamai suka ce wannan shine abin da aka fi so, duk wanda ya layya in so samu ne ya kasa naman layyarsa uku, ɗaya a ci a gidanka a cikin kwanakin sallah ne, duk abincin da za a ci nama ya dabaibaye shi, yara su san cewa sallah ake yi, kai kanka ma ka san ana sallah, kwanan tuwonka ma ya san sallah ake. To sannan kuma duk bakon da aka yi a gidanka ya san an yi yanka a gidan, kuma ya san idi ake yi, shi ma ka bashi, makota ne a basu. An gane ko? Hatta irin ƴan samarin nan masu zaman unguwa, a soyo a zo a miƙa musu sadaka, saboda su ma su yi zuciya su bayar gaba. Su ma in sun yi aure su tuna ai lokacin da muke gwagware mu ma a unguwa ana fito mana da tuwo muna ci sadaka. To su ma za su tarar da wasu gwagwarai, to su ma sai su taimake su. An gane ko? To sannan manzo Allah ya ce wadakhiru, kaso ɗaya kuma sai a sa a kakidi a ajiye. To in so samu ne wannan abun uku ake so a yi da naman layya: a ci a kwanakin sallah, a sadaukar, sannan kuma a aje wani dan in an kwana biyu. To kaga kenan yanzu hukunci ya canja daga baya. To shine mai ruwaya Salama ibn al-Akwa ya ce fa inna zalika al'ama, domin waccan shekarar da ta shuɗe, kana bin nasi jahadun, mutane suna cikin wahalar rayuwa, suna cikin kuncin rayuwa. An gane ko? To shine fa aradtu an tu'inu fiha, manzo Allah ya ce abin da yasa na sa ku saboda a shekarar akwai wahalar rayuwa, na so ne ku taimaki junanku, shi yasa na kafa muku wannan doka. To wannan dokar har yanzu malamai za su iya wayewa da mutane kai don su yi aiki da ita, shugabanni za su iya faɗa a yi aiki da ita, ba laifi ba ne ba. Ko yanzu in ana talauci ana fatara, a iya cewa limamai a hudubobinsu na sallar idi su gaya wa mutane kwana uku uku kowa ya sadaka da naman layyarsa, domin wannan system ɗin ko wannan tsarin Annabi ya taɓa koyar da irinsa, kuma hikimar da ya sa ya koyar saboda ana cikin talauci. To wannan ya nuna ko yanzu talaucin ya sake dabaibaye mutane za a iya yin haka. Ina fata an gane. Dan kar ka ɗauka cewa wannan hukuncin ai na zamanin annabawa ne ya wuce, a'a, har yanzu zai yi aiki.
A zamanin Annabi duk wanda ya kasa sallah a tsaye ya yake yi? A zaune. Yanzu kuma fa haka za a yi. Ko yanzu ne mutum ya kasa sallah a tsaye sai ya yi a zaune. To da haka ko yanzu ne aka samu fatara da talauci cikin al'umma, to sai a yawaita irin haka dan al'umma ta samu sauƙin rayuwa ijunanta. Hafiz Ibn Hajar ya ce da manzo Allah ya ce falamma, da mai ruwaya shine Salama ibn al-Akwa ya ce falamma kana al-amu al-muqbilu qalu ya Rasulullah, yayin da shekara ta kewayo sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, naf'alu kama fa'alna fil amil madi, za mu yi kamar yadda muka yi ne a shekarar da ta shuɗe, ma'ana mu ci kwana 3 kawai sauran kuma mu kyautar. Hafiz Ibn Hajar ya ce yustafadu minhu, za a fa'idanta daga wannan kalma annan nahaya kana sanata 90, hanin ya faru ne a shekara ta 9 bayan hijira. Lima dalla alaihi allazi qablahu anna al-izna kana fi sanati 10, saboda izinin da annabi yayi na cewa a ci gaba da ci ba iyakance lokaci, shi wannan ya faru ne a shekara ta nawa? Ta 10. To in an ce da hanawar da izinin a ci gaba da cin shekara ɗaya ne, shi kuma izinin a ci gaba da cin a shekara ta 10 ne, kenan hanawa shi kuma a shekara ta nawa? 9. An gane ko? Domin tazarar kawai ta shekara ɗaya ce. Ibn al-Munir, Zain ibn al-Munir yake cewa wajhu qawlihim hal naf'alu kama fa'alna, fuskar ma'anar maganar su da suka ce shin za mu yi kamar yadda muka yi ne a bara, tare da cewa fa annan nahya yaqtadi al-istimrar, ai da annabi yayi hanin akan a aikata, wannan hanin zai ci gaba ne da aiki. To amma me yasa suka tambaye shi? Yace li'annahum fahimu anna zalika an-nahya warada ala sababin khas, saboda sun fahimci cewa hanin wani dalili ne ya jawo, to kuma yanzu dalilin ya kau. An gane ko? Wani dalili ne ya jawo, to kuma yanzu dalilin ya kau. Kaga dole su yi tambaya, to tunda dalilin nan ya kau, za mu koma gidan jiya ne ko ko za a ci gaba? To shine manzo Allah ya fayyace musu za a koma gidan jiya na a ci, a ajiye kuma a yi sadaka. To sannan a cikin hadisi ya ce kulu wa at'imu waddakhiru, ku ci ku kyautar ku kuma ajiye. To kalmar waddakhiru din suka ce asalinsa daga zakhara ne bil mu'jama, dakalat alaihi ta'ul ibtiali thumma udghimat. An gane ko? Daidai da faɗin Allah waddakara ba'da ummatin wa qala alladhina ja minhuma waddakara, asali wa zakara ne, wa zakara, to sai aka shigar da ta'u ibta'ala. To idan aka samu irin haka sai a shafe ta'un din ko a idgamin ta cikin dalun. Idan ta'un da dalun suka haɗu to ana yin idgamin ta'un cikin dalun a madadin wa zalun kai, a madadin wa zakara sai zama waddakara, a madadin wa zakara sai zama waddakhiru. Daka az-zakhiratu shine ajiye abu, al-iddikharu shine ajiye abu, amma asalinsa istikharu ne, istikharu ala wazani ibtial. To wannan shine ƙarshen babi. Babi na gaba babul far'i wal atirati, babun da yake magana akan far'u da atira, waɗansu nau'i ne na yanke-yanke da ake yi a zamanin jahiliya. To za mu ji shin a musulunci me hukuncin su. Hafiz Ibn Hajar ya ce kalmar atira bi fathil muhmala, da yi wa ainun mara ɗigo fataha, wa kasril musanna, da yi wa ta'un mai kasra a mai ɗigo biyu a sama kasra, ati kenan ko, bi wazni azima, atira ala wazni azima. Qala al-Qazzaz, ɗaya daga cikin malaman luga ya ce summiyat atira, ana kiranta da suna atira ne bima yuf'alu min adh-dhabhi, saboda abin da ake yi na yanka, wa huwa al-atru, shine atru din, fa hiya fa'ilatun bi ma'ana maf'ula, daka atiratun ce bi ma'ana ma'atura, fa'ilatun bi ma'ana maf'ula. To sannan malamai suka ce fassara al-far'u din da atiratu din kamar yadda Imamu Zuhri ya faɗa, Za mu ji suka ce abin da ake nufi da atira shine wata dabba ce da suke yankawa amma tare da niyyar camfi. Idan mutum mai kiwo ne, daga ranar da ka mallaki dabbobin, to sai ka kudirce a ranka dabbar da aka haifan maka ta farko, idan akuyoyi kake kiwo, to lokacin da aka haifi ɗa na farko cikin garkenka, ko raƙuma ko shanu ko tumakai, to wannan ɗan na farko da aka haifa, ko namiji ko mace, za ka yanka shi sadaukarwa ga gunki. To shi suke kira da suna alfar'u. Alfar'u suna yin haka ne wai don neman albarka, don kuma wai gumakansu su tsare musu awakansu ko dabbobinsu daga wabi, daga dukkan wata musiba. An gane ko? To inda laifin yake shine yin yanka dan wani Allah. Yanka ga gunki haramun ne, shirka ce. An gane ko? Wanda kuma mutanen jahiliya sun kasance suna yin su da yawa. Wata dabba su ware ta su ce dabbar gunki ce, ita ba a hawanta. Shine Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkum. Suna ware wani kaso na dabbobi da arzikinsu sai su ce wannan na Allah, wannan na gumaka. Idan manomi ne sai ce gona kaza ta Allah ce, ma'ana duk abin da yake na gonar a nan ne ake sadaka dan Allah, ake kyauta dan Allah. Waccan kuma gonar ta gunki ce, ita kuma duk abin da ke cikin gonar in an yi sadaka da shi ma dan gunki aka yi. Hadha lillahi wa hadha li shuraka'ina, wannan na Allah, wannan na gumaka. To saboda rashin mutunci irin na mushrikai, suna iya taɓa na Allah su ba gumakan, amma na gumaka ba a ba Allah. Shine Allah ya ce fa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Na Allah kuma sai su iya tsakura daga ciki su ba gumaka, amma wa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Amma na gumaka ne shi kuma Allah ba za a bashi ba, saboda tsabar zalunci. Sa'a ma ya hukumu, tir da irin wannan hukunci. Wani lokaci sai su wari wata dabba su ce wannan dabbar ta Allah ce, ba a dora mata kaya, ba a hawanta, ta Allah ce. Ko wannan dabbar ta gunki ce, ba a dora mata kaya, ba a hawanta, kuma duk ta'adin da za ta yi ba za a taɓa ta ba. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da mutane suke yi tun a zamanin jahiliya. Shine Allah ya haramta, ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Duk wannan sunayen dabbobi ne, kowanne da irin camfin da ake da su. Akwai wasila, akwai sa'iba, akwai ham. An gane ko? To shine Allah ya ce ƙarya suke, ma ja'alallahu min bahira, ba wata dabba da Allah ya kira ta da suna bahira a ware ta dan wani aiki na gumaka, babu ita, ƙarya ne. Wala sa'iba wala wasila wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala allahi alkadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Kafirai suna kirkira wa Allah ƙarya, kuma mafi yawancin su ba su da hankali. To ita wannan far'u din ma'anarta kenan, dabbar da suke yankawa gumakansu idan an yi haihuwa ta farko ga wanda yake da dabbobi, wanda yake kiwo kenan, ko masu arziki irin na dabbobi, makiyaya kenan. To ita kuma atira ita ce dabbar da suke yankawa a watan Rajab. Watan Rajab ba shine watan sallar azumin tsofaffi ba? To idan an gama kuma ana yanka. Ita yankan sunanta atira. Bayan an gama wannan azumin tsofaffin na wahalar kai, kishirwar banza, yunwa wofi, to kuma sai a biyo da yanka. To Allah madaukakin sarki bai shar'anta haka ba. Maguzawan larabawan jahiliya su suke wannan. Ba wani azumin tsofaffi, kuma babu wani yanka a watan azumin tsofaffi, watan Rajab kenan. To shine mala ya ce babun alfara'u wal atiratu, ko babul fara'i wal atirati, babun da yake magana akan irin waɗannan yanke-yanke na lokacin jahiliya, me hukuncin su a musulunci. Hadisi mai lamba ta 1291, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kala ya ce la fara'a wala atirata. A musulunci babu yankan azumin tsofaffi, Babu kuma yanka na dabbar da aka mallaka haihuwar farko ga wanda yake da dabbobi. Sai ce wal fara'u, abin da ake nufi da fara'u, awwalu natajin, shine farkon ɗan da aka haifa na dabbobi ga wanda ya kasance yana kiwo. Idan ka mallaki dabbobi, to haihuwar da aka yi maka ta farko sai ka yanka, to shi yankan shi ake kira da fara'u, ko ita dabbar ita ake kira da fara'u, dabbar da za a yanka a farko bayan an haihu, ko dabbobinka sun yi haihuwar farko. Sai ce kanu yadhbahunahu lidawaghitihim, sun kasance suna yanka ita far'u din ga gumakansu dan neman sa'a, dan neman tsari. An gane ko? To da haka manzo Allah ya ce babu wannan a musulunci, la fara'a wala atira. Musulunci bai yadda da wannan ba. Da haka mu sani yanka ma ibada ce, sai wanda musulunci ya ce ayi ake yi. Akwai yankan layya, mun san shi. Akwai yankan hadaya, mun san shi. Akwai yankan fidiya, mun san shi. Akwai yankan aƙiƙa, ragon suna, an san shi. Akwai kuma yanka na halal, kawai ka ji kana da buƙatar cin nama a gidanka ko da yaushe, ko ka siyo dabbar daga kasuwa, ko kuma kana da ita ka kama ka yanka, wannan ya halatta. Amma in ban da wannan, duk wani yanka da sunan addini wanda musulunci bai ce ai ba, to yin sa haramun ne, domin yanka ne ga wani Allah, yanka ne da niyyar da Allah bai yi izini a yi yanka dan ita ba. Tare da dukkan girmamawa, har yankan maulidi ya shiga. Babu yankan maulidi a musulunci, domin shi kansa maulidin babu shi.
Ba da lada.
Kafin ka tabbatar da za a yi yankan takutaha, sai ka fara kawo ayoyin takutaha tukuna. Sabbitil arsha thumman qush, haka Laraba suka ce, fara yin gadon kafin kai masa kwalliya. To babu gado, ina gyaran gado? Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Ƙara ma lada.
Wannan yankan, kasantuwarsa yanka na bid'a wanda addinin musulunci bai yarda da shi ba, yau ta kai har wasu sukan bar yanka na shari'a dan shi. Yanzu zaka samu wanda ba zai yankan layya ba, yana jiran wai bari a zo takuta ya yanka a takuta. Kaga ya bar yankan da annabi ya tafi yankan da manzo Allah bai san da shi ba kwata kwata. Da haka mu hattara, mu kiyaye. Dabbobi rai ne da su kamar yadda muke da rai. Ran nan mallakar Allah ce, bai yadda ba a fitar da ran sai a abin da yayi izini. In ka kuskura ka fitar da ran dabba ga abin da ubangijinta bai yi izini a fitar da ranta dan shi ba, to zaka san amsar da zaka bawa Allah. To haka nan dukkanin sauran yanke-yanke da za mu ga ana yi, a ce za a yi wata sauka sannan a yanka, ba wanda ya ce maka dan kayi sauka sai ka yanka. Waye ce? Babu. Duk mutumin da ya ce maka ga wata addu'a ko ga wani wuridi in an yi shi sai an yanka, boka ne. Wallahi boka ne, ƙarya yake yi. Ba wata addu'a da manzon Allah ya koyar da in an yi ta sai an yanka, in kuma akwai a kawo mana. Ba wata rana da manzon Allah ya taɓa yin wata sauka ko ya taɓa yin wata addu'a ya ce a biyo ta da yanka, in akwai rana a kawo mana ita. Babu ita. Da haka mi hattara. Komai na addini yana nan a rubuce a littattafan addini. Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Abin da ya rage maka kawai ka bi, amma ba ka tsaya kana kirkire kirkire ba. An gane ko? To sannan kuma ga yanka na Kirsimeti, wai ka samu saboda lalacewar musulmi, wai har jira yake kiristoci su yanka nama ya ci. Yanka na Kirsimeti. Wani ma wai jira yake shi limamin yankan Kirsimeti ne, shi ake kawo yanka. Da ka yanka da limamin maka ya yanka da amurɗa kan, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, duk ɗaya ne. Wallahi in dai ragon Kirsimeti ne, da yanka shi da barin sai ya mushe, duk uwarsu ɗaya, kuma haramun ne ci.
Ba da lada.
Yanzu kai dan Allah a hankalinka na musulmi, na mai hankali, ka san ma wai me Kirsimetin? Kirsimeti fa fassararsa da Hausa shine murnar ranar da Allah ya haifi ɗa. To kai a musulunci wannan aƙidar me matsayinta? Shin ka yaddan Allah ya haihu? Ka yadda Allah ya haihu?
Allah bai haihu ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta ya za a ce Allah yana da ɗa kuma bai da mata? Duk wanda kaga yana da ɗa sai da ya fara samun me? Mata. To Allah bai da matan, ballantana ya ɗa. Shi yasa Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun. Kafirai saboda tsabar kirkirar ƙaryarsu da ƙagensu har cawa suke yi waladallahu, wai Allah ya haihu. Sai Allah ya ce wa innahum lakazibun, wallahi kuma ƙarya suke yi, Allah bai haihu ba. To Kirsimeti ana nufin ranar sunan ɗan Allah. Sai ka ce kai baka yadda da wannan aƙidar ba, wanda Allah ya ce munin aƙidar da haɗarinta ya kai sama ta rushe. Ita sama kishin da take in aka faɗi wannan abin, ba dan Allah yana haƙurƙurtar da ita ba, ya kai ta rushe. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce kirs ya rage sama ta rushe, ƙasa ta dagargaje, duwatsu su yi bindiga in an ce Allah yana da ɗa. To sai ake cewa ga ranan ma da aka yi haihuwar, kai ga ma sunan ana yi, ga ma ragon za a yanka. Kai da ka karanta duk waɗannan ayoyin a Ƙur'ani, sai ka ce kai baka yadda sun Allah ya haihu ba, amma kuma sai aka same ka dumu-dumu kana cin ragon sunan. To ta yaya za mu yadda baka yadda ba? Za mu fahimci baka yadda ba. Wannan yayi kama da abin da Bahaushe yake cewa na shiga ban ɗauka ba. Da barawo. Kai ne ba kai ka shiga kai sata ba, amma sai aka same ka da kayan sata dumu-dumu. Sai ka ce kai ba kai kai sata ba. Ta yaya jami'an tsaro za su yadda ba kai kai sata ba bayan ga kayan sata a hannunka? Ina hankali yake? To amma shedan sai ya zo maka da cewa to ai mu ma suna cin naman mu na sallah. To ai naka wanka na sallah Allah ya ce a ci, su kuma nasu bai ce a ci ba. Kai bikinka na sallah Allah ya masa izini, su kuma nasu Allah bai masa izini ba. Ya zaka rinka kwatanta halal da haram? Shikenan saboda shi Kirista yana cin rago, kai sai ka ci alade. Saboda yana shan fura, kai ma ka sha burkutu. Ina da sabbi yake a kwakwalwarka? Dan Allah hankali. Da amma su da hankali kamar biki kai mun, amma aqidar musulunci ba haka take ba. Abinda Allah ya ce ko su bi naka ko su yi nasu, kai naka, amma kar ka bi nasu. Fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum.
Wannan ballantana a kawai. Ne ƙaunarka, domin a duniya ne ake gyara. Idan ka kuskura ka tafi lahira, a lahira ba gyara. Gyara kayan ka baya zama wa sauke mu raba. A duniya ne kake yin laifi a ce gyara ka gyara. Idan ka kuskura ka tafi lahira da laifi, babu batun gyara, ba batun gyara, lokaci ya ƙure. A duniya ne idan kana sallah kai rafkanuwa za ka yi sujada qabli ko ba'adi, amma a lahira ka tafi ba sallan ma babu ita, balle qabalin ko ba'adin, wacce ka zo da ita kawai ta isa. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara tun yanzu, mu yi ƙoƙari tun kafin mu shiga kabari, tun kafin mu zo muna cizon ɗan yatsa muna kaico a lokacin da cizon ɗan yatsan ba zai mana amfani ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Allah ya ce gaya musu akwai ranar da za su cizi ɗan yatsa, kaji mutum yana ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila, kai cona ina ma na riƙi tafarkin annabi. Kaga yanzu an ce maka tafarkin annabi, ka ce makiya annabi ne, makiya waliyai ne. Akwai ranar da kai kanka zaka nemi kai wa kanka rijista, amma rijistar ta cika. Ina ma dai na bi annabi, ba maganar na bi shehuwa na ko waliwa ne. Ya laitani takattu ma'ar rasuli sabila, ina ma na bi tafarkin annabi. Allah ya gaya mana akwai ranar da wasu za su cizi ɗan yatsa su yi fatan wannan, kuma ba za su samu damar ba. A duniya an ce su yi sun ƙi, an ruɗe su da wasu maganganu marasa tushe, an haɗa su faɗa da masoyansu. Duk mai cewa ka bi annabi masoyinka ne, ba maƙiyinka ba ne. Ba ta yi ka bi ubansa ba fa, ba ta yi ka bi malaminsa ba, ta yi ka bi annabi. Kuma annabin nan kake tutiyar kana so. To ita soyayya a baki take, a aiki take, a aiki take. Sai ka zo ranar da zaka ce ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, kai tona ina ma ban riƙiwa na masoyi ba. Wannan nan in shehun ɗariƙa ne ya ruɗe ka, sai ka ce ina ma ban riƙi Shehu wani ba. Yanzu idan an ce maka ka rabu da shi ka kama annabi, sai ka ce ƙin annabi ne. To me ya haɗa annabi da shi? Me ya gamin kifi da kaska? Me ya gamin in za a so annabi dole sai an bi shehuwa ne? Garinsu ɗaya? Ko gari ba su haɗa ba fa. Ca aka yi maka baya yiwa abu annabi sai an haɗa da shi, tare Allah ya aiko su. Kuma abin da kullum muke faɗa ba wai cin mutunci ba, tare da dukkan girmama dan a fahimta dalla dalla dan a gane. Shehun da yau kake cewa dole sai an bi shi, iyayensa fa ba su bi shi ba. Kake cewa sai an yi ɗariƙarsa, iyayensa ba su yi ɗariƙarsa ba. To sai muka ce mu da irin abin da iyayensa suka bautawa Allah za mu bautawa, wanda cikin abin da iyayensa suka bautawa Allah babu ɗariƙarsa. Don wasu shehunnan suna jarirai aka mutu aka basu, ko girma su yi ɗariƙan ma ba su yi ba. Kaga iyayensu ba su san sun zama shehunnai ba. Sai an haɗa filin alkiyama ma babansa ya ce wane daman ka zama Shehu bayana, bai ma san ya zama ba. To kaga ƙaramin misali kenan. Yawancin shehunnan nan fa sai da hijirar annabi ta kai shekara 1000 ma aka haife su. Yanzu akwai shehun da sai da manzon Allah ya bar duniya hijirarsa tana da shekara 1150 aka yi shi. To shekara 1150 duk babu sunan ɗariƙarsa, ba a santa ba, dan bai zo duniya ba ma, ba haife shi ba. Amma yau kai ka zo ka tada jijiyar wuya ka ce dole sai da shi Allah zai karɓi mutum. Duk wanda ya mutu ba da shi baya son sa ma kafiri ne. Duk mutanen da suka mutu shekara 1150 su ba su ma san shi ba. Kenan duk kafirai ne, ba su ma san shi ba. Da haka da Allah mu wa kanmu da kanmu nasiha, mu wa kanmu da kanmu adalci. Annabi kadai Allah ya aiko mana Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi kadai Allah ya ce mu bi, shi kadai Allah ya ce in muka bi za mu shirya. Amma wallahi duk wani wanda ba shi ba, in dai ka bi shi ka saba wa annabi, wallahi kayi asara, ka taɓe kowaye shi. Da haka akwai ranar da zaka zo kai kuka, kai cizon ɗan yatsa, amma kukan ba zai maka amfani ba. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalilan. Kai cona, nayi asara, na taɓe, ina ma ban riƙi wani a matsayin masoyi ba. Saboda me? Laqad adallani anil dhikri ba'da idh ja'ani. Domin ya batar da ni gabaran tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan da tafarkin ya zo min ya bayyana gare ni. An ce ga yadda annabi yake salati, shi kuma ya zo ya kakaba min nasa, ni kuma na ruɗu na ban na annabin na bi nasa. An ce ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake zikirin safe da zikirin yamma, ba makama san na annabin ba, ka zo ka tarkata ka watsar ka ɗauki na shehuwa ne. Da zaka ga a ranar lahira shehuwa na ta kansa yake. Duk ruɗarka da aka yi aka ce zaka gan shi a duniya ma ba ku haɗu ba. To in kan kun fa a lahira ma ya za ka gane shi ne in ban da haukakka? Yanzu mutum ne baka taɓa ganin sa ba, kawai sai kuka haɗu a kasuwar Rimi, baka taɓa ganin sa ba, zai yi ka gane shi ne? Kana gane mutum ne in ka yi me? In ka taɓa ganin sa ka san shi. To a nan kasuwar Rimi na gwada maka, kai nan ƴan katako ta Rijiyar Lemo, ba ku taɓa haɗuwa ba, kawai sai kuka haɗu a Rijiyar Lemo. Ai kaga dole sai an tsaya amma bayani. Ai wannan shine malam Tankon nan na Multara da ake ta gaya maka. Oh, to ai ban san shi ba, ai ba mu taɓa haɗuwa ba, sai kuma a dawo a gaisa. To ballantana a filin tashin alkiyama fa duk duniya ta haɗu, kuma ba haɗuwar fa lafiya ba, kar ka ɗauka wai cikin fanka cikin AC, cikin firgici da tashin hankali. Ta yaya za ka gan shi? Babanka ma da ya haife ka ka gudu ka bar shi, babanka ma ka gudu ka bata, matarka ma ka gudu ka bata, wanda su ka san su ma keke da keke, amma guduwa kai ka bar su. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi. Amma shi shehi ba ku taba haɗuwa ba, amma saboda kai sauna ne kira mana shashasha, wai an ce wai zai zo ya ɗauke kai, kai ka ina? Baka gan shi ba, baka san shi ba, ta ya zai ɗauke ka? Wani misalin wanda hankali zai nuna maka inda akwai rabon shari'a, wallahi wasu shehunnan nan da ma an rayu da su a duniya, to ba za a iya communicating ba, ba za ka iya magana da su ba, saboda su ba Hausa suke ji ba, kai kuma baka jin yaran su. To ta ya za a yi a gaisa? Ba muna ganin wani lokaci shehunnan sukan dan tsallako ba, in sun zo ya ake magana? Tafinta ake yi, kuma a tafintancin kai ta jin ha'inci. Yanzu akwai wani da naga yayi tafintanci, yace ga sunan su shehuwa na kaza kaza, kuma daman an dace, wai annabi ya ce duk in an gansu ran Litinin za a shiga aljanna. Dan Allah ina wannan kalma a larabcin da shi shehun ya faɗa? Shi bai kirkirka ya faɗa, wai an gansu ranar Litinin za a shiga aljanna, saboda su dole sai an cuci talaka, dan an dace Litinin din aka haɗu. Kaga su kawo sadaka da yawa kenan. Yanzu da za a canja sai Laraba aka haɗu, canja magana zai ce to kuma Laraba aka ce. To dan Allah mutumin da a duniya ma baka iya communicating da shi ba, bai faɗa ka ji ka fahimta ba, baka faɗa ya ji ya fahimta ba, sai a lahira za ku haɗu? A lahira fa babu mai tafinta. A duniya ne ake tafintanci, wani ya fassara maka magana wani, amma a lahira ba wanda yake zai saurare ka yi maka fassara, kowa ta kansa yake yi. Duk irin wannan tunanin lafiyayyen hankali ya kamata ya rinka hakaito shi. To ni ko shehu wani a duniya ma ba mu haɗu ba, an mun haɗu ma yaransa daban na daban, to an je lahira ya za a yi maganan ne har ma ya fahimci me nake so ya yi min tukuna? In ma so kake sa ka aljihun, ai sai ka gaya masa kana buƙatar aljihun, ko kawai zurarka zai sa kama gabansa baka ce kana so ba. To ta yaya za ka gaya masa kana son a saka aljihu, da wani yaran? Allah ya sa mu gane. Allah ka ba mu ikon yin aiki da lafiyayyen hankalinmu. Allah kada ka doɗe mana ƙwaƙwalwa, kada ka doɗe mana tunani. Allah ka tsayar da mu akan fahimtar littafin ka da sunnar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wani abin zaka sha mamaki, fa aina tazhabun, anna tufakun, anna tusrafun. Ina hankalin mutum yake za a yi ta masa wannan labarin kuma yana ji kuma yana ɗauka wai gaske ne, wai har zai faru. Wani abin an gaya maka wallahi ko a fim Kai ka san baya faruwa, ƙarya ne. A ce dai wai ga wani mutum zai zo ya ɗauki mutane a riga, kuma rigar ƙwaya ɗaya ce tana da aljihu 70,000, kuma kowane aljihu zai ɗauki mutum 70,000. To wane irin mutanen yanzu ko kyankyasai aka tara maka 70,000 ka zuba aljihu, ba sa rinjaye ka ba, kyankyaso dai. Amma mutum ne zai zo da riga mai aljihu 70,000 ya ɗebi mutane a kowane aljihu 70,000, kuma wai ka yadda. Allah ya sa mu gani. Da haka manzo Allah ya ce la fara'a wala atirata, babu yanka na fara'u, babu yanka na atiratu. Shine Ibn al-Munzir ya ce kanatil arabu taf'aluhuma, Larabawa sun kasance suna yin wannan abin. Wa fa'alahuma ba'du ahli al-islam bil izni thumma naha anhuma. Daga baya musulmai a farkon musulunci su ma sun biye musu suna yi, daga baya kuma aka hana. Wan nahyu la yakunu illa an shay'in kana yuf'alu, kuma daman ba a hani sai ga abin da daman ana yi. Ina fata an gane. Da haka zaka ga a wasu hadisan sun nuna cewa sahabbai ma sun yi wannan yankan na fara'u da atiratu, to daga baya sai aka hana. Kamar a musulunci ne za a gaya maka a farkon musulunci sahabbai sun sha giya, domin ba daga farkon musulunci aka haramta shan giya ba, sai daga baya aka zo aka hana. To da haka a farkon musulunci duk irin waɗannan abubuwan na yanke-yanke sahabbai duk ana yi da su. To amma daga baya a hankali musulunci yake hanawa, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. Kamar auren matar uba, da idan mahaifin mutum ya mutu sai ya aure duk matan ubansa, duk su zama matansa. Sai Allah ya zo ya hana, ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf, ku daina. Amma da ana yi. To dan kada wata rana ku ci karo da sahabbai sun yi irin wannan yanke-yanken, a ce ai sahabbai sun yi, to an hana da farkon musulunci, da ba a hana ba. Irin waɗannan misalan duk da muka kawo, da duk ana yin su. Suna musulmai kuma suna shan giya, suna musulmai suna cin riba, suna musulmai suna auren mata sama da huɗu, suna musulmai suna zina, suna musulmai suna kaza. Amma a hankali musulunci ya rinka hanawa. Wala taqrabu zina, kaga da suna yi kenan. Wala ta'kulur riba, kaga da suna ci kenan. Wala taqrabu malal yatimi, kar ku ci dukiyar maraya, kaga da ana ci kenan. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kaga da suna auren kenan. To haka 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 ake. Ina fata an gane. Saboda lokaci ya ja, za mu tsaya ana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.